Masu kallon tashar Unity TV, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a shirinmu na Likitan Unity. Shirin da muke gayyato muku ƙwararrun likitoci haɗa da masu faɗa a ji harkar kiwon lafiya domin ƙara wayar da kan juna akan batutuwan da suka shafi kiwon lafiya. Sunana Jamilu Abdullahi Mazadu, kuma a ɗakin watsa shirye-shirye namu a yau muna tare ne da Mr. Misbahu Atanda. Misbahu Atanda dai ƙwararren malamin masu fama da nakasan ƙwaƙwalwa ne wanda ake kira special education kenan ko?
Haka ne, learning disabilities.
To madalla, barka da shigowa shirinmu na Likitan Unity.
Barka dai.
Kuma kamar yadda muka yi bayani akan wato fannin da shi Dr. ko in ce Malam Misbahu ya ƙware, za mu yi magana ne a yau akan batun cutar autism a turance, wacce a Hausa ake kira da galhanga. Za mu so Malam Misbahu yanzu ya yi ma masu kallon mu bayani akan ita wannan cuta ta galhanga. Me ake nufi ne da cutar galhanga aka ce
Abin da ake nufi da autism, galanga kenan ko da Hausa ko? To rashin daidaita ne na ƙwaƙwalwa, kamar nakasa ne daga ƙwaƙwalwa.
Nakasa ne daga ƙwaƙwalwa.
Nakasa ne daga ƙwaƙwalwa.
Wanda yake haifar da me? Idan aka samu wannan nakasan, mutum yana mutuwa ne ko kuma wasu ɗabi'u yake nunawa ko makamantansu?
Mutum bai ya mutuwa, sai dai ya dinga nuna wasu ɗabi'u dai haka dai. Yawwa.
Waɗanne irin ɗabi'u kenan?
Eh, kamar ɗabi'u dai akan fara samun wannan dai matsalan. Ok, a fara gane irin wannan ɗabi'un tun yaro dai yana kamar daga wata 3, wani yaron kenan. Wani kuma sai ya fara kaiwa wajen shekara 2. To amma tun yaro yana shekara wata 3, ka san wani yaron yana wata 3 nan in ka ɗan kalle shi haka shi ma zai kalle ka. Ka mashi murmushi, shi ma zai ma murmushi. Amma kuma yaro mai irin wannan tun daga nan in dai yaro ka mashi murmushi haka bai yi ba, ka kalle shi ka sa abu haka ya ɗan bi da ido haka yana wata 3 bai wannan ba, to tun daga wani lokacin fa mutum ya fara suspecting akwai matsala. Yawwa, tun daga nan ake fara ganewa. Amma wani kuma fa sai ya kai wajen kusan shekara 1 ko shekara 2 sannan ya fara nuna wa'annan alamomin.
To ai tun da ka riga ka fara jero mana alamomi na alamar wannan cuta ta galhanga, za mu so ka ƙarasa su. Shin iya rashin haɗa ido da yara suke yi da kuma misali na biyu da ka bayar, in ka nuna ma yaro wani zare ko makamantansu ya kalli wani gefe daban.
Wannan, yawwa.
Bayan su akwai wasu?
Eh, bayan su akwai rashin murmushi. Kuma bayan haka kuma yara masu irin wannan, in yaro ya ɗan fara girma haka ya kai shekara 1, ya kamata yaro ya fara magana. Za ka ga yaro bai yi magana da wuri ba. Yawwa, wani yaro za ka ga baba, baba, shi wannan fa ba zai fara ba fa.
Ayya.
Yawwa.
Ayya.
Kuma shi yaro mai irin wannan bayya wasa da kowa, shi kaɗai ya fi so ya zauna shi kaɗai, bayya aboki. Yawwa, bayya irin ya shiga cikin yara ɗin nan a irin wasa, wasan ƙasa da irin wasan nan da su. Kuma bayan haka in yaro ya fara girma yana da irin wannan abin da ake a gane kuma in yaro ya fara abu guda ɗaya sai ya tsaya kan wannan abun ya ta maimaita abun, ya ta maimaita, ko ya samu ko wani yaro za ka samu ya samu ko wannan ko yashi haka ya ta wasa, ya ta wasa, ya ta wasa, ko kuma ya samu wasa ɗaya, ko ya samu gargare ya ta wannan, ko kuma ya samu irin kayan wasan yara ɗin nan ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa. Kuma irin wannan yaron za ka ga abu na fushi irin wanda yaro yake yi ɗin nan, kamar in yana ƙarami sosai kenan, su bassa yi, sai ka ga abun kuma sai ya bada mamaki, sai dai kawai ka ga ya yi shiru ko yana ta kallo. Su suna wata duniyan ne, kamar suna wani duniya ne daban. Su kuma haka Allah ya halicce su.
Sanadiyan wannan dai rashin daidaiton
ƙwaƙwalwa, rashin daidaiton, yawwa, shi ne yake jawo wannan abun. Ka san duk abin da aka ce ƙwaƙwalwa abu ya ɗan taɓa, to matsala ne.
To shin akan samu adadin masu fama da wannan cutan a Najeriya da yawa ne ko kuma?
Eh, da yawa a Najeriya dai aka ce, an ce dai akan ƙiyasta, ko ya ma zan faɗa da Hausa ne, yawwa.
Hakan dai
ƙiyasi ba. A shekara ana samun kamar mutane 100,000 a Najeriya masu irin wannan.
Dubu ɗaya ɗaya har 100.
Yawwa, sai kuma majalisa World Health Organization su kuma sun ce a cikin mutane 160 akan samu mutum ɗaya. Kuma abin da ya fi illa ma an fi samun shi a cikin maza ne fiye da mata. Sai a samu mutane uku, huɗu a cikin, sai an samu namiji guda ɗaya, ko sai an samu a cikin mutane huɗu, ko ya ma zan ce mata, namiji huɗu, sannan a samu mace guda ɗaya.
A cikin mutane huɗu masu wannan cutar?
Yawwa.
Uku maza ne.
Uku maza ne, mace ɗaya.
Ɗaya ne mace.
Kuma bayan haka ɗazun na faɗa alamomin da ake ganewa. Irin yara masu wannan da daddare Bacci, ba sa bacci kamar irin sauran yara. Baccinsu yawanci sama-sama suke bacci.
Amma sukan rama shi da safe ko kuma?
Ai ba wani ramawa, su kuma haka suke. Yana daga cikin alamomin da ake ganewa.
To, la'akari da irin yawan adadin masu fama da wannan cuta, musamman a nan gida Najeriya, da aka ba da kiyasin kusan 100,000, masu kallo za su so su sani menene sanadiyar wannan cutar, me ke kawo wannan cutar?
Eh, abin da yake kawo cutar nan dai, ana cewa har yanzu dai babu dai abin da yake kawo, amma kuma an ce ga abin da yake kawowa. Akwai wannan, akan gada. Yauwa, akan gade shi. Bayan haka kuma bayan gado, ko baban mutum yana da shi ko wani kakan mutum yana da shi da, yauwa, akan gada. Bayan haka kuma kamar ciwon sanyi, shi ma yakan kawo shi. Yauwa, ko kuma a ce mace mai shan sigari ko mai shan giya ko shaye-shaye ko kuma maganin da bai kamata a ce mace ta sha tana da juna biyu ba, shi ma duk wannan yakan kawo shi. Ko kuma lead poisoning, ban san dai me ake kiran wannan dai da Hausa ba dai, lead poisoning, kamar abin da ya faru a Zamfara can kwanaki shekaru da dama, wajen da ake hakan gold ɗin nan. Akwai sinadaran da in dai yaro yake gurɓata ruwa, in dai mutum ya je ya sha wannan, ko sheƙa ne ko shan ruwan ne, shi ma
Ya shaƙi wannan gurɓataccen ruwan.
Yauwa, yakan wannan ya samu mace tana da juna biyu, yakan affecting ɗin wannan, shi ma a samu yaro da irin wannan autism ɗin.
Wato waɗannan dai duk hasashe ne na zargi.
Eh, duk hasashe ne na zargi.
Wanda ake tunanin za su ne ke kawowa.
Su ne ke kawowa.
Amma gadan-gadan a ce abu kaza ke kawo shi, Kenan akwai yiwuwar idan mutum ya samu ɗaya daga cikin waɗancan ɗin ma, ba lallai ne ya kasance kuma ya haifi mai fama da wannan cuta ta galhanga ba kenan.
eh kaza babu har yanzu. Haka ne.
Misali a ce ba lallai ne a ce duk mai shan sigari, mace mai juna biyu mai shan sigari, in ta haihu za ta samu wannan.
A ba lallai ba ne.
Amma dai ana daga cikinsu ne aka fi samu.
Daga cikinsu aka fi samu, ko kuma a ce mace da ta yi shekaru da yawa ta zo ta aihu. Yauwa. Haura kamar shekara 45 zuwa sama. Yauwa, akan zato ita ma za a iya a ce ta haifi irin yaro mai irin wannan nakasan, ko dogon naƙuda. Mace wajen dogon naƙuda ma, ko kuma a ce ana haifan yaro ya faɗi, ko rashin shakan iska. Yauwa, oxygen, shortage of oxygen.
A gurin jaririn kenan ko kuma Kowa da kowa?
wajen jaririn. Wajen jaririn. Shi ma yakan jawo wannan ciwon da ake kira autism ɗin nan.
To, su masu fama da wannan lalura hakan nan, akan warke daga cutan ko kuma a'a, sai dai a rayu da ita kawai?
Ba a warkewa kwata-kwata. Ka san abin aka ce in dai ya taɓa ya samu ƙwaƙwalwa, ba ƙaramin wannan ba ne, kuma abu ne wanda ake haifan mutum da shi. Yauwa, the only abin da ake yi shine sai dai
Wato, haihuwar mutum ake da shi shi.
Haihuwar mutum ake da shi.
Mutum baya samu wai lafiyan shi kalau ya zo.
Na haihuwar mutum ake da shi.
So maganan yaɗuwa ma tsakanin jama'a babu shi kenan.
A ba yaɗuwa, babu shi.
Madalla. To, kace ana warkewa?
A'a, ba a warke kwata-kwata dai, sai dai a samu sauƙi dai, amma ba warkewa ba irin kwata-kwata mutum ya dawo normal, tunda abin ya riga wannan, amma akan samu sauƙi.
Madalla.
Yawwa.
Madalla. To masu kallon mu, za mu tafi takaitaccen hutu. Idan muka dawo za ku ji mu da ci gaban shirin na yaya ake samun sassauci idan har yaro aka tabbatar da yana da wannan cuta ta galhanga. Azuma muna dawowa.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari. Albishirinku masu kallon tashar talabijin ta Unity TV, nesa ta zo kusa, domin kuwa mun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity. Kamar yadda kuka sani, shirin Mu Isa Lafiya Jirgin Unity shiri ne wanda ke tattauna akan batutuwa waɗanda suka shafi siyasa.
Ita fa demokradiyya ta kafu ne akan turaka guda uku: ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartaswa.
Tsaro.
Babu tsaro, babu ci gaba.
Tattalin arziki.
To shi tattalin arziki shine ginshiki na zaman al'umma. Idan aka samu tattalin arziki ya yi kyau, za ka samu siyasar ƙasa ta yi kyau, bin dokoki zai inganta, zamantakewar al'umma za su yi kyau. Kuma in aka samu Samu akasin haka, to lallai za a samu matsaloli a dukkan abubuwan da ake gudanar da su a cikin ƙasa.
Da ma duka harkokin da suka shafi al'umma kai tsaye.
Saboda haka muna kira ga samarinmu su tsaya tsayin daka su ga Najeriya ta tsaya da kafofinta. Kar a yi amfani da su wajen tozartar da mutane.
A inda muke gayyato ƙwararru.
Insha Allah za mu zauna lafiya idan muka cire bambance-bambance na addini da kuma kabilanci, muka yi haƙuri da juna, za mu zauna lafiya insha Allah a Najeriya.
Waɗanda suka shahara masana kan fannonin domin yin sharhi tare da fashin baki game da waɗannan batutuwa.
To tilas ne sai an haɗa kai a wa Najeriya aiki inda ya dace kafin a ce an samu abin da ake so a samu game da ita wannan dimokuraɗiyya tamu.
Wannan ya kama banki kaza ya rusa, wannan ya kama kuɗaɗe daga kaza ya tsallaka da su, su suke haifar mana dukkan matsalolin da ƙasa ba za ta zauna lafiya da su ba.
Dukkan samari su tsaya su zama masu kishin ƙasa, masu kishin wannan al'umma. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Ku kasance tare da ni Rabiu Abdullahi domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 12 na rana domin kallon wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV. Unity TV, murya cikin nazari.
Albishirinku masu kallon tashar talabijin ta Unity. Tashar talabijin ta Unity tasha ce wacce aka kirkiro ta domin ku masu kallon mu don buɗa muku lamura akan harkokin rayuwa na yau da gobe, wanda ya kama tun daga kan siyasa, ilimi, lafiya, noma da ma sauran abubuwan rayuwa na yau da gobe, kai har ma da faɗakantarwa gami da nishaɗantarwa kamar dai yadda yake zuwa muku a tashar mu ta Unity Radio. Kana kuma kada ku manta, wannan tasha ta buɗe ƙofa ga masu son kawo tallace-tallacensu domin muna da wannan bigire gare ku a cikin farashi mai rahusa. Za kuma ku iya bibiyar tashar Unity a adireshinmu na yanar gizo wato www.unityfm.com.ng ko kuma ma a kafafenmu na sada zumunta irin su Facebook, Twitter da Instagram, dukkansu at Unity TV Radio. Tashar Unity TV Radio, murya cikin nazari.
Masu kallon tashar Unity TV, barkamu da dawowa cikin shirinmu na likitan Unity da muke tattaunawa akan batun cutar galhanga wacce ake kira autism a turance, tare da ƙwararren malamin nan na ɗalibai masu fama da nakasan ƙwaƙwalwa, wato Dr. ko in ce Mr. Misbahu Atanda.
Mr. D, Mr.
Madalla, to madalla. Kafin mu tafi hutu ya mana bayani akan cewa masu cutar nan suna samun sassauci su yi rayuwa yadda ya kamata. Za mu so mu ji ta yaya ne za su samu wannan sassaucin da kai bayani.
Eh, ta inda za su samu sassaucin suna nan da yawa. First, na farko, in dai mutum aka lura a cikin alamomin da na faɗa ɗin nan, aka samu yaro yana da shi tun yana ƙarami, a nufi asibiti. Yawwa.
Wato kenan a kula da waɗannan alamomi da
alamomin da yawwa da na jero, aka ga wani alamomin a fara aje asibiti. Yawwa. Bayan asibiti kuma akwai special education teachers ko special ko kuma special, a kai shi makaranta.
Makaranta ba ta kowa da kowa ba kenan.
Eh, wani lokacin a makaranta na kowa da kowa na aka samu ƙwararre wanda ya ƙware a irin karantar da irin wayannan yaran. In kuma ba a samu wannan ba a wani irin makaranta na kowa da kowa, za a iya kai shi makaranta irin na yara masu nakasa irin wannan. Amma mu dai yanzu akwai abin da muke kira inclusive education. Mun fi so a kai su makaranta kowa da kowa saboda a daina nuna musu wariya da tsangwama.
Ya zo Wannan batun da kake magana ya zo kusan daidai da taken da aka yi wa ranar wayar da kan jama'a ta duniya game da ita wannan cuta ta galhanga, wanda suka ce tafiya da masu cutar galhanga gurin yin aiki Sai kuma ƙalubale da dama da suke da shi bayan annobar cutar COVID-19.
mu abin da muke so kenan.
Wato yana cikin muradan ku a shigar da su.
Yana cikin su A shigar da su su ma cikin jama'a, a daina musu, a daina ware su, a daina nuna musu wariya. Komai da komai a tafi da su da sauran yaran da ba su da matsala, duk su zauna aji su yi karatu, ma ba su da karatu daidai da irin na wayannan, da kuma su da rashin yanda suke fahimta a wannan nasu, yanda su za su fahimci karatu.
Wato wannan dai aiki ya rage ga ita kuma makaranta ta nemi malamin da yake da masaniya akan wannan al'amari.
Sosai. Ta nemi malami Haka ne.
Madalla. To ka kawo batu guda biyu. Na farko ka ce za a kai shi asibiti.
Sosai.
Na biyu kuma Makaranta.
makaranta.
To in aka kai shi asibiti, me ya kawo makaranta ciki? Tunda za a magana asibiti.
Dole A asibiti magani za su daga wannan, su sun san irin maganin da za su daga bashi. Makaranta kuma sun san yadda za su koyar da shi. Ba wai karatu kaɗai ake koyarwa a makarantar ba, za a koya mashi karatu. A yanda na faɗa a cikin wannan symptoms ɗin, a Alamomin, ba sa iya magana sosai.
Alamomi.
Akwai speech therapist a wannan makarantar shi ma.
Malamin da yake koyar da yadda ake furta.
Malami zai koya yanda Yauwa, yanda ake furta magana. Shi kuma ya kware ne a wannan, yanda zai koya mashi. Yauwa. Kuma ba ka akwai abin da ake kira behavioral intervention. Yaya shi ma zai diga shiga cikin sauran yaran.
Alaƙa.
Yauwa, halaka da sauran Yaran.
sauran yara.
Yauwa.
Duka wato a makaranta ne zai samu wannan.
Duka a makaranta ne zai samu wannan da wasu irin halaye kuma, ko da yake a farko ban faɗa wannan ba, don wani yaron mai autism ɗin zaka ga aka kurin zai ta buga kanshi a bango, ya ta buga kanshi a bango ko jikin shi, ya duka abubuwan da dai zai iya ji mashi ciwo dai. So duk wannan a makaranta akan yi yanda za ana wannan, ana lura da shi, a koya mashi yanda zai iya lura da kanshi, shi ma ya kusan zama daidai da sauran yara.
Wato kusan aikin kamar ma ya ɗan fi yawa a makaranta kenan.
Ya fi yawa a makaranta, saboda a makarantar ba mutum ɗaya ba ne kawai. Yauwa. Kuma kaga a makarantar kuma za a koya mashi sana'a ma, in ma zai iya ɗan za a duba inda yaron menene ya fi iyawa. Da sannan kuma sai a wannan za a developing interest.
A ƙara ƙarfafa shi, mayar da hankali akan wannan.
a yauwa, ƙara ƙarfafa shi, a mayar da hankali akan wannan. Saboda shi autism ɗin muna da kamar irin kashi biyu ne. Akwai abin da muke kira Asperger syndrome ko kuma high functional autism. Shi kuma wayannan high functional autism ɗin suna Allah ya musu wani irin baiwa ne. Bayan suna da irin wannan alamomin, akwai baiwan da kuma Allah ya ba su. Yauwa, irin wayannan.
Suna da alama ta galhanga amma kuma suna da wata baiwa ta daban.
Wata baiwa.
Misalin baiwan kamar?
Kamar waƙa. Wani kuma za ka samu ya iya kwamfuta, ko ka gan graphics, ko kuma ka ga wani abu a kwamfuta. Yauwa.
To a matsayinka na ƙwararre Ok, madalla.
Ko zane. Artwork.
Madalla. A matsayinka na ƙwararre, na tabbata ka yi fama da masu wannan lalura ba ɗaya ba ba biyu ba. Wani irin ƙalubale ne ko in ce kai ka fuskanta wanda za ka so iyayen yara su mayar da hankali a kai domin abubuwa su zo da sauƙi?
Ƙalubalen da ake fuskanta na farko shine yaro mai wannan irin nakasan ba za ka ɗauke shi ɗaya da yaron da ba shi da nakasan ƙwaƙwalwa ba. Saboda wajen karantar da su daban ne. Inda za ka yi abu cikin minti 30 ka koya ma yaron da ba shi da nakasa, shi wannan fa za ka iya ka yi wajen wannan minti, zan ce ko minti 50, kai zai fi ma 50, a ce ko minti 100 ma.
Wato awa ɗaya da kusan awa 2 ma.
Kai sai ya fi ma. Ko kuma a ce ka koya ma yaron da ba shi da nakasa abu a rana ɗaya. To wannan fa wani yaron ma fa za ka iya wata 6, wani ma za ka iya shekara kafin ya iya.
Amma dai zai iya.
Eh, amma zai iya, amma yakan ɗau lokaci saboda yanayin yanda kwakwalwan take.
So ya rage ga malami ko kuma mai kula da shi kada ya ɗauke shi daidai da sauran Wanda zai ce a ko a wannan bai fahimta ba, ko ya fushi ko hukunci ko makamantansu, duk babu a wannan.
ya ɗauke shi kamar daidai da sauran. Babu wannan. Yawwa, in kana koya mashi karatu in wa 1 to 5 ne, kai wajen wata 1 sannan ya iya. A ce yanzu misali yaron yana nan shekara 10, kana koya mashi karatu, kana so ka koya mashi 1 to 5, kai wajen wata 2 sannan ya iya, to wannan ba damuwa. Yawwa, sai ya iya 1 to 5 ɗin nan sannan kuma ka ƙara. Ba za ka ɗebo mashi da yawa kamar na sauran yaron da ba shi da matsala ba.
Madalla. So yanzu wannan shawara ne dai ga har ga su iyayen yara masu fama da irin wannan, kada su ringa Kallon waɗannan yaran a matsayin daidai da sauran yara masu marasa lalura.
Kada su diga Sosai. Kuma bayan haka kuma kar su ɗauka ko saboda wannan laruran wayansu iyayen su ɗauka yaron ba zai iya yin komai ba. Yawwa, shi yasa a wani lokacin muke cewa there is ability in disability. Da Hausance shine nakasa ba kasawa ba ne.
Madalla.
Yawwa. Saboda shi yasa za ka samu akwai mutane a duniya wanda suka yi fice masu irin wannan nakasan. Kamar akwai Don Baker, akwai Temple Grandin. Kamar shi Temple Grandin professor ne ma.
Farfesa gaba ɗaya.
Professor animal science.
Madalla.
Kuma ya rubuce-rubuce sosai na takardu, littattafai sosai.
Madalla. So yanzu menene zai taimaka ma iyaye gurin samun sassaucin kula ko kuma in ce jinya na wannan cuta ta galhanga?
Wajen sassaucin shine tun da iyayen sun riga sun san wannan matsalan da yake asibiti na nasu, makaranta ma ana yi, su ma iyaye su ma suna yi a gida. Yauwa, sassaucin shine abu biyu ɗin nan da na fara faɗa, da asibiti treatment da kuma makaranta. Sai kuma iyaye kuma a gida su daga sashi, in mace ce irin girke-girken nan a koya mata, kitso a koya mata. Yauwa, sana'a ɗan ƙananan abubuwa za su iya yi, suna iya yi fiye da ma ba yi ƙananan abubuwa ba. Yauwa, tunda ni akwai yaron da na taɓa koyarwa wanda a WAEC ma B ya ci a wannan a kwamfuta. Duk wani graphics, duk wani abin na ya iya zanen wannan, ya iya sosai.
Shi kuma baiwan da Allah ya mishi kenan.
Shi kuma baiwan da Allah ya mashi kenan.
Amma dukansu ne suke da wannan baiwan ko kuma
A ba dukansu ba ne, wa'yansu ne daga cikinsu. Yawa, yawancin wayannan kuma kaɗan ne kuma daga cikinsu masu irin wannan baiwa.
Haka yake. To shin idan mutum na fama da wannan cuta ta galhanga, ya riga ya samu wani naƙasu hakan nan a ɓangaren ƙwaƙwalwa, shin maganan wani cuta ta zo ta haɗu da wannan cutar za ta yi tasiri a tattare da shi?
Sosai, takan wannan akan samu wani mai wannan cutan autism galanga ɗin kuma a same shi da kuma yana da naƙasa kuma na ƙwaƙwalwa wanda muke kira intellectual disabilities. Yauwa, to kaga ya zama guda biyu kenan. Wani zaka iya samun shi ma makaho ne kuma yana da wannan autism ɗin. Wani kuma zaka iya samun cerebral palsy wanda zaka gan tafiyan shi. Shi inda ake gane wannan tafiyan nakasa ne dai na wannan, ya ma zan ce da Hausa?
Laka ko kuma?
Yauwa, ban san yanda ban san dai zan faɗe shi da Hausa.
Turanci ɗin?
Cerebral palsy. Zaka ga mutum yana da autism kuma yana da cerebral palsy a lokaci ɗaya. Ko kuma ka samu ma kurma ne kuma ga autism ɗin. Ka ga nakasan
Ya zama biyu.
Ya zama biyu. Multiple handicap kenan muke kira.
To ta yaya mutane za su taimaki kansu gurin kare kansu daga kamuwa da wannan cuta, ko in ce kare yaransu?
To ba wani kariya, kariya sai dai daga Allah, tunda ka gan wannan abin tun yaro na ciki. Yauwa, sai dai kuma abin da shawarar da za mu wannan, mace dai in tana da juna biyu ko ba haka ba, ta duka ƙoƙari tana zuwa asibiti. Yauwa, kuma kamar irin mata masu shan sigari ko shan giya ko wasu shan ƙwayoyi, in daidai suna juna biyu su daina irin wannan shaye-shayen.
To madalla. Zan so in ji wani shawara ne za ka ba ma su gama garin al'umma game da masu fama da wannan cuta ta galhanga?
Eh, abin da zan ba da shawara, a daina nuna musu tsangwama. Yauwa, yaran a karɓe su da hannu biyu kamar sauran yara. Kuma a dinga haƙuri da su. Dole wanda zai zauna da su sai mutum mai haƙuri sosai. Da in ba haka ba, wani yakan ɗaukan su kamar yaro, kamar daidai da sauran yara. Sai ka ga yaro mai shekara 15 mai irin wannan damuwan, ka gan kuma yana yi kamar ɗan shekara 2. Ka ga dole sai dai haƙuri. Yauwa.
To madalla. Masu kallo, kun ji shawarwari daga bakin shi ƙwararren malamin masu fama da cutar nakasa na ƙwaƙwalwa da Mr. Misbahu Atanda ya mana bayani game da ita wannan cuta ta galhanga wacce aka fi sani da autism a turance, da yadda take samuwa da ma yadda ake kula da ita, yadda za a rayu cikin sauƙi da walwala. Da fatan kun ƙaru da wannan shiri namu. A madadin shi babban bakon nawa Mr. Misbahu Atanda da ma ni da na gabatar muku da shirin, Jamilu Abdullahi Mazadu, haɗa da ɗaukacin ma'aikatan gidan wannan TV da suka taimaka shirin ya zo gare ku. Nake cewa sai mu haɗu da ku a mako mai zuwa da za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.